أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda yake tunawa da juyayi na abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da wannan lokaci, malam.
To barka ka da Malam Muhammad.
Madalla. Wannan shiri ne na bakwai a cikin jerin wa'annan zamarmaki da yake zuwan muku na gidan Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin wannan shiri namu kai tsaye domin mu dora inda muka tsaya. Akramakallahu, assalamu alaikum mujaddadan, mun sake waiwayowa zuwa gare ku.
To wa alaikum assalam malam, barka ka dai.
Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa, assalamu alaikum. Azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara, Muna bahasi akan a cikin wannan shirin mai suna Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda a zaman da ya gabata, a zama na shidda da ya gabata, mun yi ishara da nuni da cewa a wannan zaman na bakwai insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo abubuwan da malaman sunna suka faɗa ya auku da Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da sahabbai kafin na Fatima salamullahi alaiha ta bar duniya.
Akramakallah. Na'am, akramakallah. Salamullahi alaiha. Na'am malam. Na'am. Na'am malam. Salamullahi alaiha. Na'am malam. Na'am.
Za mu yi iya ƙoƙari, musamman da ya zama zamanmakin da suka rage muna ba su da yawa.
Na'am.
Saboda haka a dunkule wani abu ne da muna da buƙatar mu yi gudu.
Na'am.
Amma a zaman duk wata abu da muka kawo, kamar yadda muka alƙawanta ma masu kallon mu, za mu kawo abin da malaman suna suka faɗa ne.
Sunna suka ambata. Na'am.
Wa kazalika a taujihat ɗin wasu ƙarin bayani da haske da suka yi na aukuwar matsalolin, shi ma duka za mu kawo.
Na'am. Na'am.
Illa kawai a lokacin da muke kawo taujihat ɗinsu, a wasu taujihat ɗin insafi suna da buƙatar a yi ta'aliki da ƙarin haske a kai.
Na'am, akramakallah.
So wannan ta wannan babin za mu yi wa illa ba wani abu da zai zama cewa mun ciro shi la a littattafan makaranta Ahlul Baita alaihi salam, walantana a ce wannan wani abu ne da Judi ya faɗa.
Sosai. Na'am. Na'am. Ahlul Baiti alaihimus salam.
Lala, wani abu ne da malaman sunna suka faɗa kuma a littattafai da a duniyar karatu ana la'akari da su.
Na'am, akramakallah.
Wannan na yi ishara da nuni da cewa mun yi shimfiɗa a baya wacce take nuna mutum yana so ya san abin da ya auku da gidan Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, yana da buƙatar insafi ya je ya yi bincike, kuma bincike mai zurfi, kuma binciken da ba ya wadatu da karanta littafi ɗaya biyu ba.
Salamullahi alaiha. Na'am malam. Ƙwarai da gaske.
La, yana da buƙatar ya tattara duk wani littafin da hannun shi zai iya kai akan matsala ɗin, ya zama hannun shi ya kai.
Na'am. Zai iya kaiwa. Na'am. Domin wataƙila idan ya taƙaita zai faɗa la'alla ya duba littattafan da ya kasance ba zai ga wani abun a ciki ba misali.
Ƙari akan wannan, la banda ma ba zai kai ba, wani lokaci ai ba zai kai ga kyakkyawan natija ba, tunda musamman a irin yadda muka yi muƙaddima, abubuwan da suka auku da Imam Ali alaihi salam da Nana Fatima salamullahi alaiha da sauran Ahlul Baiti din, ba dole ba ne ya zama cewa ya iya kaiwa ga natijar haƙiƙani me ya auku 100% ba, ma damar zai wadata da duba abu ɗaya.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Na'am. Salamullahi alaiha. Alaihi salam. Na'am. Na'am, tunda dama kun yi nuni da cewa dama shi irin wannan ba lalle ne ma ya zama ya same shi ɗin ba, tunda kamar an rarrage ya zama na cewa tafiyar zamani ta sa abin ya taƙaitu da yawa, wanda ya iya isowa hannunmu ne wannan kamar yadda kuka yi bayani.
Sosai sosai mana an siya wannan yasa yake buƙatar yawa, wannan yake sa yawa, wanda yake buƙatar yana da buƙatar ya tattara duk abin da aka faɗa kamin ya samu abin da zai iya a samu.
Na'am. Na'am. Zai iya samun wani abu.
Ko da yaushe in aka yi wannan maganar, babban abin da suke dawa da shi shine maganar an ce a kame baki na abin da ya gudana tsakanin sahabbai, musamman ma da ya zama ana magana ne tsakanin abin da ya auku da Nana Fatima salamullahi alaiha da manya-manyan sahabbai.
Na'am. Tsakanin sahabbai. Salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan kaga yana daga cikin abubuwan da da'iman wa abadan in ana magana suke kawowa.
La'alla ba zai yi daɗin faɗa ba a wajen wasu.
Abu na biyu yawa Abu na biyu kuma ana magana sai su mai da abin maganar zagi, sai a ce kayi zagi.
Na'am. Na'am.
Wanda mun faɗa cewa alhaƙu wal insafu in dai ya tattauna wannan yana nuna ba a kame baki ba. Mun faɗa ba wani malamin da yake kame baki, babu shi, sai dai in ba malami ba ne.
Na'am.
In kuma wannan sunan shi zagi, ba wani kuma malamin da in dai faɗar shi zagi ne da baya cikin masu zagi.
Na'am. Na'am. Baya yin zagi.
Ƙari akan wannan, ya kamata in dai zagi ne malaman da suka rubuta su a hukunta su, ba wanda ya ɗauki littafi ya karanta ba.
Na'am. Ya karanta ba, gaskiya ne.
Bayan da za a yi abu yana a rubuce kuma ana ci gaba da buga littattafan nan, kuma har ma ci gaban zamani ya sa in ka shiga yanar gizo duk abin da kake nema na littattafan nan akwai.
Na'am.
Sannan kuma a ce amma fa in ka karanta za a hukunta ka, wannan wani abu ne da hankali baya ɗauka.
Na'am.
A ce gashi ana bugawa.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
In ka shiga guraren aje littattafan mu, labirari na jiha, na ƙasa, sai ka tarar da akwai littattafan nan.
Na'am, na'am. Na'am. Duk masu yin sosai
In ka shiga yanar gizon nan da akwai su, za ka tarar da ƙasashen musulmi su suke buga littattafan nan. To kuma a lokaci guda a ce wani in ya karanta za a hukunta shi,
ƙwarai da gaske. Da wanda ya rubuta, da wanda ya rubuta asali, da wanda ya buga, da wanda ya kaza, duka kowa ba a ce mai komai ba sai wanda yake faɗa.
da wanda ya yada duk ba su yi laifi ba, sai wanda ya karanta. Shi ma wanda ya karanta dan ya gaya ma al'umma ga abin da na karanta, kuma abin nan akwai.
Ga abin da na karanta. Na'am.
In babu kaga za a ce ya yi ƙage.
Za a ce ya yi ƙage. Na'am.
Yawa, to wannan yasa akwai wani malamin sunna da yake cewa in za mu yi ma kanmu adalci, waɗannan zantukan wai kafu mu kama baki zagin sahaba, ya ce kawai siyasa ce fa.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Wa illa siyasa ce aka kirkira aka shigo da ita addinin musulunci. Ya ce kuma Banu Umayya ko dai su suka kirkiri siyasan nan ko su suka ƙarfafa ta, ba su suka kirkira ba, wasu suka kirkira, amma tunda akwai maslaha su a ciki su suka ƙara ƙarfafa ta, ko kuma su suka sama mata yanayi da za ta wanzu a cikin al'umma.
Na'am. Na'am. Suka goya mata baya.
Amma wani abu ne da gaske addini ne, ya ce kalla ba addini ba ne, kawai siyasa ce.
Na'am.
Kuma ya ce me yasa za ka gano siyasa ce?
Na'am.
Akwai mutanen da in ka yi maganar su ake ɗabbaka ma wannan, wanda ya kamata in dai ka'ida ce ta zama gari ta yi aiki akan kowa da kowa.
Na'am. In dai ƙa'ida ce, na'am, ta yi aiki akan kowa da kowa. Na'am.
Yake cewa ku haska mana ibarar shi wannan malamin sunna, ya ce wa hunaka ba'dhul mu'taqadat min wada'i siyasati al-umawiyya, a taimaka a haska muna, aw tashji'iha aw tawfiriha li jawi tilka al-mu'taqadat, wa minha mas'ala imsak amma shajara bayna as-sahaba wa adalati kulli sahaba wa uqubati sabbi sahabi bi annaha ashaddu min uqubati sabbi Allah azza wa jalla wa nahwu hadha min al-mu'taqadat allati la yudafi'una biha an Ali wa Ammar ضد من صبهم من بني أمية وأشياعهم من النواسب، وإنما يدافعون بها عن معاوية والوليد وبصر والحكم ونحوهم ضد من صبهم أو ذم سيرتهم من الشيعة أو من أهل السنة أيضا.
Na'am. Na'am. To.
Yake cewa akwai wasu aƙidu da ba addini ba ne, ba wai Allah da manzon Allah ya kawo su ya ce ga su al'umman mutane ku yi imani da su ba.
Na'am malam. Suka shar'anta wa mutane ba. Na'am.
Ya ce siyasa ce kawai ta samar da su, kuma yana daga cikin siyasar Banu Umayya ko kuma menene Banu Umayya ya zama cewa ta ƙarfafa waɗannan abubuwa ɗin, ko dai su suka ƙirƙira aƙidun, ko kuma su suka ƙarfafa aƙidun, ko su suka sama ma aƙidun muhallin zama.
Na'am.
Ya ce daga ciki kame baki akan abin da ya auku tsakanin sahabbai.
Na'am. Na'am.
Akwai wani malami a duniya karatu, akwai wani malami da duniya karatu da yake kamewa?
Tabbas suna da ruwa da tsaki akan wannan.
Babu shi.
Babu shi. Na'am.
Ya ce a zo a ce duk sahabbai adalai ne, ya ce shi ma za su zo su ce ma duk cikar su adalai ne, amma kuma suna ƙara bawa gaba in suka zo magana aya za su ce an yi kaza, wane ayan nan abin da ya sa ta sauka, sahabi wane ya ɗauke ma wane kaya ya jefa gidan wane, ƴan uwan shi kabilanci ya zo ya kama su, suka zo suka yi ma manzon Allah, suka ba da shaida ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya auka, Allah ya sauka mai alƙur'ani ya ce ƙarya suke yi, aka zo aka nemi wanda aka cuta aka ba shi hakkin shi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya ƙare kuma ce ma duk cikar su adalai ne.
Na'am.
An taɓa adali mai sata, an taɓa adali mai ƙarya akan ƙabilanci, ko kuma a zo a ce a lokacin da ayar Qur'ani ta wane ya sha giya, bayan ya gama ce amma da cika su adalai ne.
Da wanda ya ɗauka, da wanda aka yi ɗauka, da wanda aka yi wa sharri. Kalla. Na'am.
Adali yana shan giya,
Kalla.
an bulala wani adali yana zama mazinaci.
Wal iyazu billah. A'a.
Yake cewa wannan kawai siyasa ce. Ya ce siyasa ta uku, a ce wai wanda ya zagi sahabi ukubar da za a yi mishi ya fi mai zagin Allah.
Na'am.
Wai.
Ko sun faɗa malaman nan ko ba su faɗa ba, lokacin da suka ce wanda ya zagi sahabi a hukunta shi, yana nuna cewa ya kamata mai zagin Allah a hukunta shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma mai zagin Allah ba sa hukunta shi sai mai zagin sahabi. Wannan yana nuna cewa ukubar mai zagin sahabi ta yi ukubar menene?
Tafi
Mai zagin Allah. Ya halatta a zagi Allah.
Na'am, tunda ba ayyana cewa wanda ya zagi Allah ga abin da
Ga abin da za a yi mishi ba. Kuma ko yanzu a ƙasashen mu masu tada fauda da daja, a kashe wani, a kashe wani, ba su zaune da masu cewa Allah uku ne?
Sosai.
Ba su zaune da wanda bai yarda ma da akwai Allah ba?
Sosai ma, ƙwarai da gaske.
To kuma sun isa su taɓa shi? Dokokin akan wa suke aiki? Mai faɗan la ilaha illallah.
Illallah Muhammad.
Yake cewa ɗaya daga cikin muguwar siyasar da aka ƙirƙira, wani abu sunan shi wanda ya zage sahabi wai ai mishi ukuba, amma mai zagin Allah fa ba da ukuba. Wannan wani irin hukunci ne?
Shi kuma maskotun anhu an yi shiru a kansa.
Wannan zagin ba wai mu ɗaga magana zagin sahabi, mu tafi har zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, malam. Wasallam.
Bayan da za a yi ce ukubar wanda ya zagi manzon Allah tafi ukubar wanda ya zagi Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
To balantana ma su ya me suka yi ne? Sahabbai ne aka zo aka ba su ukubar da tafi mai zagin Allah. Mai zagin Allah ba abin da ake mishi, yana cin duniya shi bisa tsinki, amma kana yin magana wai sai a ce ka zagi sahabi, wai dole a hukunta ka. Ya ce wannan siyasa ba a Alkur'ani aka samu ta ba, ba a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Ya ce da ire-iren su, ya ce ka san me yasa suka samar da su? Wasu kayan aiki ne da in suka zo suna magana Ali da Ammar da Ibn Udaisin, ba su faɗabbaka su akan waɗanda suka zagi Ali, ba sa ɗabbakawa ga wanda ya zagi Ammar, ba sa ɗabbakawa akan wanda ya zagi Ibn Udais.
Na'am. Wanda ya zagi. Na'am.
In ka'ida ce ta gami gamiri, ya kamata su ɗabbaka ta su yi aiki akan mai zagin Ali da Ammar da Ibn Udais da ire-iren su Ammar, su Abu Zar da sauransu.
Na'am, tunda su ma matsayin su bai yi ƙasa a wajen su.
Sahabbai ne ai, sahabbai kuka ce.
Na'am.
Amma su abin da ya shafe su a zo a faɗa.
Su bai yi ƙasa da nau'in can ba.
Kasa da na waɗancan ba, abin da ya shafe su a zo a faɗa. Amma ya ce yaushe za ka ga suna wannan? In ka zo ka fara maganan Mu'awiya, Walidu, Busra, Hakam da ire-iren su, sai a zo a ce ka zagi ka abin su.
Ka zagi sahabbai.
Ya ce kuma su wa sakewa haka? Ko dai 'yan shi'ar da suka yi wannan magana ko 'yan sunnar da suka yi wannan magana.
Wato abin kawai son kai ne. malam.
Son kai ne.
Na'am. A zaɓi wanda ake tare da shi ake so a hukunta shi.
Suwa suke hukuntawa? 'Yan shi'a da 'yan sunnar da suka faɗi ga abin da ya auku.
Na'am.
Alhali su masu cewa a hukunta su sun manta kan Ali suna faɗa irin wannan ko abin da ya fi shi zafi, sun manta akan Ammar suna faɗa, sun manta akan Abu Zar suna faɗa, amma suna so ba zagi ba ne, suna su bai shiga badan a kame baki ba.
Na'am.
Suna su ba su ce adalai sahabbai ba adalai ba ne. Yace wannan kawai siyasa ce, ba wani abu sunan shi addini, wannan sunan shi menene? Kawai siyasa ce da Banu Umayya suka ƙirƙira ko suka ƙarfafa ta ko suka sama mata muhalli a cikin al'ummar musulmi.
Zauna a cikin.
Wannan kaga menene? Malamin suna ne, ba malamin shi'a ba ne.
Ga yana faɗan gaskiyan abin da yake waƙi.
Wannan waƙi'u ne, kuma duk wani malamin da ya tsaya ya tunani ya san abin da malamin nan ya faɗa, wallahi shine gaskiya. Wa illa akwai wani malami mai kafu?
Ina.
Babu shi.
Kalla. Na'am. Idan mutum zai amfani da hankalinsa malam, ya yi adalci da buɗaɗɗiyar zuciya ya kalli abin, zai ga cewa lallai wannan gaskiya ne haka ne.
Wannan a ina ya zo? Sosai mana sosai ya san akwai waɗanda ba a so a yi magana.
Da
Wannan a ina zo? As-suhbatu was sahaba bain al-itlaq al-lughawi wa takhsis al-shar'i na Hassan ibn Farhan ne al-Maliki. Muhadara ce ga lokacin da aka gabatar da muhadara din, bayan ya gabatar ranar Lahadi a Zulqa'ada aka yi ta shekara ta 1419. Bayan an sauke muhadara ɗin ta yadda za a iya cewa ta koma a littafi a shafi na 40 da biyar.
koma littafi. Falle na 45.
So wannan kaga ba na tsammanin yanzu wani ya zo ya kawo mu fara ya ce muna an ce kafu ko kuma zagi, lala.
Na'am.
Wannan ƙari akan cewa duk abin da za mu faɗa mun faɗa, malaman suna suka faɗa.
Na'am, akrama.
Abu na farko da malaman suna suka faɗa ya auku da Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha tsakaninta da sahabbai. Akwai abin da yake da alaƙa da abubuwan da zaka iya cewa dukiya ce ta Nana Fatima salamullahi alaiha.
Na'am malam.
Illa wasu malaman sun yi in su musamman malamai a gurarenmu in suka tashi magana kawai suna maganar gado, wanda insafi abin da ya auku tsakanin Nana Fatima salamullahi alaiha da sahabbai wanda yake da alaƙa da dukiya ba maganar gado ba ce insafi.
Na'am malam. Na'am.
Magana ce, matsaloli ne guda uku. Akwai maganar gado wanda kuma ƙa'idar da duka al'umman musulmi suka gina da akanta kuma ayoyin Alkur'ani suka tabbata shine ɗa ya gaji mahaifin shi.
Illa kawai akan na Fatima salamullahi alaiha wannan ka'idar an ɗauke ta, an ce ba ta aiki saboda wani dalili.
Salamullahi alaiha.
Me dalilin? Nan gaba zan ambata daidai da yadda malaman sunna suka faɗa.
Na'am akramakallah.
Mas'ala ta biyu, mas'ala ɗin kyauta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba na Fatima, kuma har ya kafin ya bar duniya ya bata, kuma lokacin da ya bar duniya wannan abin da ya bata yana hannunta.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Aka zo aka karɓi abin da yake hannunta daga hannunta, aka ce ba nata ba ne.
Daga hannunta. To.
Wannan kaga wannan ba sunan shi gado ba.
Ba ga sunan shiga ba.
Wannan matsala ta biyu da malaman sunna suka kawo.
Na'am.
Matsala ta uku shine abin da yake da alaka da khumusi. Wannan wani abu ne da shi ma aya Alkur'ani ta faɗa cewa Allah yana da khumusi da manzon Allah da kuma zawul qurba, wanda babu shakka babu kokonto na Fatima tana ciki.
Na'am malam. Tana daga ciki.
Wani abu da yake ƙara nuna ma ba matsalar gado ba ce khumusi, ai bayan da za a yi a ce wai na Fatima ta zo ta ce a bata khumusi da sunan gado, tunda ai ba zai yiwu a gaje shi ba.
Na'am. Ba zai yiwu.
Ƙarshe in ba za ta ce a bata gado, sai dai misali khumusin shi ma wanda zai ce ta ce a bata gado, sai in an ce khumusin da aka ce a ba Allah da manzon Allah yana nufin na manzon Allah ne.
Na'am.
Wannan kaga kuma wani abu ne alhaqu wal insafu, bincike bai tabbatar da wannan. Saboda me yasa aka ce a Allah na da khumusi, manzon Allah na da?
Na'am.
Saboda kujerar da manzon Allah yake zaune tana da buƙatar gurare da tana buƙatar kuɗi na tafiyar da al'amuran addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa illa Allah in aka ce gado ne, to na Allah wa zai gaji na Allah ne? Allah dai ba shi yana da ɗa ba ne, balantana a ce zai gaje shi, ko kuma manzon Allah ne zai ɗauke na Allah a zo a gaje shi.
Na'am. A ce
Wannan wani abu ne bai da ma'ana. Saboda haka khumusi khumusi ne a muhallin shi yake, bai da wani alaka da gado.
Na'am. Na'am. Wato malam an jingina shi da cewa na manzon Allah kawai dai saboda ya samu daman gudanarwa da shi.
Yawa ya samu damar gudanawa ne, wannan yasa na Allah ma ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake baiwa.
Shine kawai ma'anarsa. Na'am.
So wannan a dunkule wannan wani abu ne da a muhallin su malamai a wannan tashar sun yi ta bayanin khumusiya yake da me dalilan samuwar khumusin, malaman sunna mi suka faɗa, malaman makaranta Ahlul Bait, wannan duka an yi bahasin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mas'ala guda uku ce, ba wai mas'ala gwaya ɗaya ba ce.
Na'am akramakallah. Na'am malam.
Wannan daga cikin malaman da suka yi ishara da wannan akwai Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, yake cewa وقد وجدت في الحديث أنها نازعت في أمر ثالث ومنعها أبو بكر إياه أيضا وهو سهم ذوي القربى.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ka sani mutane suna tsammanin matsalar da ta auku tsakanin Khalifa Abubakar da Nana Fatima matsala ce da tana da alaka da abubuwa guda biyu, tana da alaka da gado, tana da alaka da Fadak.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Sannan ya ce to ka sani lalle ba haka ba ne fa, matsala ce lala ba biyu ba ne, matsala ce tana magana akan abubuwa guda uku.
Ba iya wannan biyun ba ne ba. Na'am.
Ya ce a bincike a hadisi na tarar da cewa akwai abu na uku fa da ta nema, Khalifa Abubakar bai bata ba. Ya ce shine menene? Sahami na khumusi din zawal qurba.
Na'am.
Wannan kaga matsala ce guda uku. Wannan zaka ga wani lokaci masu ihu da kuwa har da waɗanda a wani lokaci a guraren mu ake cewa malamai, da Fadak da gado duk haɗe su suke yi guri ɗaya fa.
Na'am. Gaskiya ne malam. Yawanci za ka ji an ce gado akan gado ne.
Wanda Fadak ba ita ce gado ba fa, la la la, Fadak ba gado ba ce.
Mafi yawanci haka ne. Na'am.
Kuma lokacin da Khalifa Abubakar ya zo, Fadak tana hannun Nana Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Malaman sunan su ma sun faɗa, su ma da suka zo gurin magana Fadak tana hannunta ba su kawo dalilin manzon Allah ya ce wai ba a gadon annaba ba, abinda suka bari ya zama sadaka, saboda ai ba matsalar gado ba ce,
Na'am. Ƙwarai.
ba matsalar gado ba ce.
Na'am.
So saboda haka matsalolin guda uku ne.
Na'am.
Wurin malamin da yake so ya yi bahasi a kansu yana da buƙatar ya bambance, wanda ma'al asafi shadidi sai aka zo aka menene aka cakuɗa su aka mai da su matsalar guda ɗaya.
Mas'ala guda ɗaya. Na'am.
Wannan ina ya zo? Ibn Abil Hadid ne, Abdul Hamid, a sharhun Nahjul Balaga, a juz'i na 10, juz'i a bugu na farko, shafi shekara ta 1404, juz'i na 16, a shafi na 230.
Shafi na 250.
So wannan abin da yake da alaka da
To akramakallahu, la'alla za mu nemi ijaza daga wajen ku domin mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora.
la mushkila mala, in mun dawo sai mu ɗora daga gurin da muka tsaya.
Na'am akramakallahu. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma yana kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa. Insha Allah za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo shirin mu ya ɗora. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri namu na tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha, Wannan shiri ne na bakwai a cikin jerin shirurrukan da suke zuwa a cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allah ta'ala shirin mu zai dora daga inda muka tsaya. Akramakallahu, assalamu alaikum, mun sake dawowa.
To malam, wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, to muna a gurguje tunda ba muna da lokaci ba ne da za mu iya bayani.
Na'am malam.
Wannan abin da Ibn Abil Hadidi ya faɗa, insafi bin kwakwafi a cikin hadisai shi yake tabbatarwa.
Na'am. Na'am akramakallah.
Ƙari akan wannan, shi kan shi hadisin Buhari da ya kawo, tare da cewa malaman sun yi ƙoƙari su tattara matsalolin su mai da shi rigima ɗaya ko kuma matsala ɗaya, wanda alhaƙu wal insafu hadisin Buhari ma'anar da Ibn Abil Hadid ya faɗa ya fi ɗaukar shi salon alun ba tare da matsala ba akan yadda su suke ƙoƙarin su maida shi da unwanin matsala ɗaya ce maganar gado.
Na'am malam. Mm. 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 Na'am. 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 Kenan malam kamar maganar na'am.
Ma damar za su yi la'akari da sauran hadisai, to za su ga cewa lalle a fassara shi a ce Bukhari ma ya ce abin da na Fatima ta nema ba fa abu ɗaya ba ne, abu uku ne, ya fi dama daidai bisa ga yadda wasu suke fassara shi da ma'anar abu ɗaya ne.
Mm. Mm. Salamullahi alaiha. Na'am. Da cewa abu ɗaya ne gado.
Yawa, a hadisi din muka haska shi, gashi nan mai namba 3998, daga na Aisha take cewa anna Fatima alaiha salam bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma afa Allahu alaihi bil Madina wa Fadak wa ma baqiya min khums Khaybar.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زوا أبندا يفدا فأبى أبو بكر أن يدفع إلى فاطمة منها شيئا فوجدت فاطمة على أبي بكر في ذلك فهجرته زوا كرشن رواية.
Na'am. Allah. Mm. Na'am. Na'am.
Mahallin shahid ɗin da ya sa muka kawo mi Bukhari yake cewa Nana Aisha ta ce Nana Aisha ta ce Nana Fatima ta aika gurin Khalifa Abubakar tana tambaya shi menene tas'aluhu mirathaha, tana tambaya shi gado min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam na manzon Allah ne, ta tura tana neman gado, gadon mahaifinta.
Mm. Mm. Da ruwaya tana da tsayi da alama. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gadon mahaifinta. Na'am.
Kaka. So sai malaman suka ce to wannan gado din fa ya tattara abubuwa nawa? Guda uku.
Guda uku.
Mimma afa Allahu alaihi bil Madina da Fadak da kuma abin da ya rage na khumusi.
Mm. Na'am.
Wanda insafi bin kwakwafi yana nuna la ba fa tana so gadon fa ba wai gadon ne ya rabu zuwa kashi uku ba.
Mm. Na'am.
La, abin da take nema ne abubuwa ne mabambanta guda uku.
Guda uku.
Na farko akwai gado, na biyu akwai Fadak, na uku akwai khumusi.
Na'am. Mm. Na'am. Kowanne a mahallinsa.
Kowane a muhallin shi. Khumusi mun faɗa akwai na Allah da na manzon Allah.
Mm.
Bayan da za a ce khumusi na Fatima ta zo ta ce su za su gaji khumusin Allah da manzon Allah da suke hannun manzon Allah.
Na'am. Mm.
Wannan wani abu ne da bai da ma'ana insafi, saboda ai ba gado ba ne, ai ba zai yi a gaje shi ba.
Mm. Ba zai yiwu ba gaskiya. Ƙwarai. Na'am.
Ƙari akan wannan ruwayoyi nan gaba za su faɗa Fadak fa manzon Allah ya riga ya bata kafin Khalifa Abubakar ya zo. So wani abu ne da yana hannunta, da a ce baya hannunta kaga shine za a zo a fara magana cewa yanzu ta zo za ta gaje shi, amma tunda manzon Allah ya bar duniya yana hannunta.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Kamar yanzu mahaifi ne kafin ya bar duniya ya ɗauki gida, yana da 'ya'ya sai ya ɗauki gida ya ce to wani ɗana na baka wannan gida ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Yanzu sai a zo magana rabon gado sai a ce gidan da ya ba ɗan nan an fasa ba za a bashi ba sai an dace.
Ba za a ba shi.
Malamai sun san me nake faɗa.
Na'am. Wataƙila ma malam ya shiga ya zauna ko ya yi wani tasarrufi da shi, shikenan ya ci gaba da.
Ya riga ya bashi mana. Ya shiga ya zauna mana, ya shi aure zai yi, ya riga ya yi aure ya zauna. Bayan mahaifin ya rasu shikenan awamun nasu waɗanda ba su yi karatu ba za su iya tada rigima su ce gadon baba ne, amma malamai ana zuwa aka ce la ya bashi.
Na'am, na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Kaga kuma a ciki yake, a hannun shi yake.
Mm. Na'am. Kaga magana ta ƙare kenan.
So kuma ƙarshe in ma sun tsananta wani abu su ce ko dai ya kawo shaidar kyauta aka bashi ko ya rantsuwa.
Mm. Mm.
Misali ƙarshen abin da za a yi kenan.
Ƙarshe shine na'am. Ƙarshen dai abin da za su iya yi kenan wanda yake na matakin hankali.
Ƙarshen abin da za a yi kenan. Ƙarshen yawa, amma dai yanzu a zo a ce gado ne bai taso ba.
Na'am.
Shi kuma khumusi dama ai ba a gadon shi.
Ƙwarai. Dama ba gado ba ne ba.
Saboda in dai ana gado na Allah ba mu san wa zai gade shi ba. Al'ummar musulmi ne za su gade shi ko kuma aje shi za a yi, wa zai gaji na Allah?
Mm. Ko kuma wane ne.
Kaga bai da ma'ana a ce khumusi ana gadon shi.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ana gadonsa. Na'am.
Wannan ruwaya kaga tana nuna matsala ɗin da gaske abu uku ne, illa wannan ƙoƙarin da malamai suke yi su ce wai gado ne ya kasu zuwa kashi uku.
Mm.
Kalla, gado daban, Fadak daban, khumusi daban.
Mm. Na'am.
Abubuwa ne masu cin gashin kansu, ɗayan su bai da alaka da ɗaya.
Mm. Na'am akramakallah.
Wannan zai zama hadisin Bukhari yana ƙarfafa wannan.
Mm.
Wannan a ina ya zo? A Sahihul Bukhari ne, Na rubuta Imam al-Bukhari, bugun Daru Ibn Kasir Yamama ne, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai 1987.
Mm.
Bugu na uku ta hakikan Dr. Mustapha ne. Hadisi ɗin Kitabul Maghazi, babu ɗin gazawata Khaibar ne,
Mm.
juz'i na 6, shafi na 1400 da 1549.
Da 40. Da 40.
So wannan mutum ya duba zai tarar da wannan hadisi din, kuma malamai suna faɗar shi wannan, kuma ba na tsammanin wani ya ce wannan sunan shi zagi ko wani abu.
Na'am.
Illa kowane lokaci shi kadiya din, Malam Muhammad, bahasi malaman gasken sun san cewa wannan bahasin ba wai bahasi ba ne kawai ana tattauna matsalar gado ko rashin gado ba fa.
Na'am akramakallah. Na'am.
La, malaman sun fahimci kadiya din da kyau.
Mm. Na'am.
Wannan yasa jahilai, ko da ana kiran su malamai, in sun zo sai su rinka babatu akan ƙasa da gado.
Mm.
La, kadiya ba maganar gado ba ne ba kawai ba.
Na'am.
Su ma malaman da suke ta kawo wannan kadiya din, ai ba suna kawo ba da sunan bahasin gado gado gado.
Mm.
La, sun sani.
Na'am.
Kuma su waɗanda suka dage kada a tattauna waɗannan matsalolin, kamar yadda malamin da ya gabata, siyasa ce.
Mm.
Sun san cewa akwai abubuwan da in ana tattauna irin wannan matsalolin su ba za su iya yin su yanda suke so ba, saboda zai hana su yin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Mm. Yadda suke so ba, na'am. Ƙwarai, kuma akwai wasu abubuwan da suke fitowa a ƙarƙashin wannan.
Yawa, so wannan su kuma masu tattauna su ai ba suna tattaunawa ba saboda sunan shi gado, ƙasa ko kuɗi.
Na'am. Mm. Na'am. Gado, na'am.
Lala, su suna tattauna su ne akan cewa wannan mafificiyar wacce tafi soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da maza ta kai matsayi kaza, wanda ga duk abin da yake akan nan ga yanda al'amari ya gudana.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Suna nusantar da mutane ne matsayinta wace ce wannan. Na'am. Na'am.
Tambaya ta farko da za ta zo kwakwalwar mutane, me yasa haka ya auku?
Mm. Mm. Ƙwarai.
Yanzu kaga zai je neman me yasa. Daga nan tambayoyin da zai nemo za su yi ta budewa da yana da buƙatar amsa su.
Bayani, na'am. Tambayoyi za su yi ta fitowa suna ta yin rassa. Mm.
Masu cewa kar a tattauna suna so su hana shi tambaya ta zo kwakwalwar shi.
Na'am. Mm.
Masu tattaunawa so suke yi tambayar ya je ya bincike.
Mm. Kuma malam kaga suna da gaskiya idan suka ce ka a tattauna shikenan magana ta mutu.
Yawwa, kaga ba za a yi ba. Su kuma masu so a tattauna din, masu son a yi binciken, ba wai kawai maganar an karɓi dukiya kaza kaza wani lala, su so suke yi su ce addinin nan namu fa muna da buƙatar mu yi tankaɗe da rayaya a ciki, mu yi bincike fa.
Ba wani abu da za a tattauna shikenan. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Da rairaya. Na'am.
To amma yana da buƙatar wani da'i, yana da buƙatar wani dalili da zai ka kai bincike, sai su ce kaga kaza ya auku fa, kuma wani ma ya faɗa fa.
Sahih. Da zai kawo. Na'am. Kaga, na'am. Kaga wannan ya buɗe ƙofar.
Wannan automatikiyan mutum zai wayi gari ya fara tambaya, to me yasa?
Na'am. Mm. Na'am. Ya buɗe ƙofa.
La aƙalla ko da zai ce ƙarya suke yi, in dai zai yi hukunci na adalci sai ya je ya bincika to me yasa ya zama ƙarya.
Mm. Na'am. Mm. Me yasa?
Wannan yasa da duk abin da suka mallaka
Na'am. Kuma da amsar da ya kawo la'alla za ta buɗe wani ƙofan tambaya ne malam.
ai ba zai yi a ba da amsar da ba wata tambaya ba.
Na'am.
Wannan yasa malaman su kansu ba zai taɓa yiwuwa ba.
A ƙadiyan ko malam?
Shi yasa malaman kowa da amsar da yake bayarwa daban, kowa amsar da yake bayarwa daban, kuma ba wata amsa ƙwaya ɗaya da suka bayar akan matsalolin nan da ta warware matsala.
In an ba da da take iya gamsarwa. Na'am.
Amma abin da yake da alaka da gado, tunda mun ce matsala ce guda uku, a gurguje za mu yi sauri ba za mu daɗe ba.
Na'am akramakallah. Na'am akramakallah.
Matsalar gado, suka ce Khalifa Abubakar ya kawo hujja da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba a gadon shi, la nurathu ma taraknahu sadaqa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To.
Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Khalifa Abubakar lokacin da Nana Fatima ta nema, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mu annabawa ba a gadon mu, abin da muka bari sadaka ne.
Shine dalilinsa. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zance na farko na malaman sunna.
Na'am akramakallah.
Malaman sunna zance na biyu suka ce wala wannan hadisin ba matsalar da zai warware.
Mm.
Madamar za mu yi tattara abin da karatu ya zo da shi, mu bari mu ta yi aiki, wannan hadisin ba zai warware matsalar gado ba, balantana ya zo ya warware matsalar Fadak, ya warware matsalar menene khumusi.
Na'am. Mm. Kumusi. Na'am.
Suka ce la, abubuwan da Khalifa Abubakar ya yi daga baya Nana Fatima ta yarda da duk hukuncin da ya yi.
Na'am malam. Salamullahi alaihi.
Kuma kaga wannan in ya tabbata zai zama cewa ai lalle da gaske matsala ta warware.
Matsala ta warware.
Wannan zance na biyu.
Na'am.
Zance na uku suka ce la wallahi Khalifa Abubakar ba wani uzurin da ya kawo. Duk abin da nan da ake ta faɗa kaza kaza ne, malaman ne su suka samar da shi, wa illa shi Khalifa Abubakar bai kawo wani abu ba.
Mm. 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 Bai fa ba da dalili ba. Na'am.
To kuma na Fatima ta yarda, suka ce la wala ba ta yarda ba.
Salamullahi.
Amma wai wannan a zo a ce an kawo uzuri, duk malamai ne suka samar da shi, wa illa shi Khalifa Abubakar ba wani dalili da ya tabbata ya zo a hannunmu, ko da ko a wancan lokacin ya kawo, amma dai mu abin da ya zama tabbata a hannunmu ba wani dalili da ya kawo.
Na'am. Na'am.
So wannan zantuka guda uku in za ka yi khulasa ɗin shi.
Mm.
Zance na farko suka ce hadisi ne da aka ruwaita, a Khalifa Abubakar ya ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa mu annabawa ba a gadon mu, abin da muka bari ya zama sadaka ga al'umma musulmi.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Sadaka. Na'am.
Wannan me yasa malaman nan suka yi saɓani?
Mm.
Saboda tambayoyi da aka tada da kuma insafi babu ansa a kai.
Na'am. Na'am.
Kuma duk malamin da ya tsaya ya kalla zai gano cewa lallai akwai buƙatar bahasi.
Ba amsa akai. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Wato malam, kaga a nan gaba a karon farko wani lokacin da ya ji kun karanta wannan kun ce gashi hadisi ne ya rawaito zuwa ga annabi cewa sun ce annaba ba a gadon, sai ce ah to ga amsa nan an ba da shi kenan, magana ta kare.
Wannan yasa ai shi tambayoyin da ya zama akwai ne.
Na'am. Mm.
Tambaya ta farko da malaman nan suka yi, wanda kuma da tunda duniyar karatu ce, cewa na farko wannan hadisi ɗin
Na'am. Na'am malam. Mm. Na'am akramakallah. Mm.
hadisi ne da kowa ya ji shi, ta yadda za a ce lalle sahabbai masu yawa sun faɗi wannan hadisi ɗin, ko kuma la hadisi ne da mutane ɗaiɗaiku suka ji shi, ba wani adadi mai yawa ba ne da suka ji wannan hadisin, balma hadisi ne ruwaya ce ta mutum ɗaya.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Tambayar farko cewa da gaske wannan hadisi ɗin banda Khalifa Abubakar sauran sahabbai sun san da shi ko ba su san da shi ba?
Wani ya ji shi ko wani ya na'am.
Wannan na farko.
Na'am malam.
Na biyu, me yasa wannan hadisi ɗin ba a taɓa jin shi ba sai da Nana Fatima salamullahi alaiha ta zo ta nemi waɗannan abubuwa ɗin?
Mm. Mm. Mm.
Wannan wala Allah akwai amsar da wasu malamai suka bayar, suka ce la, hadisi ne mutawatiri, ba mutum ɗaya ya faɗa ba, sahabbai da yawa sun faɗa.
Na'am. Wato a hakan ma akwai wanda suka ce mutawatiri ne kenan.
Akwai waɗanda suka ce mutawatiri ne, la ba labarin mutum ɗaya ba ne, mutane ne.
Na'am. Mm.
Illa kawai matsala ina take, ba wai sun ba da amsa ba, su zo su tabbatar da gaske akwai sahabban mai yawa shine suka kasa.
Na'am.
Alhaqu wal insafu duna ithbatihi khardul qatat.
Na'am.
Da baki in sun faɗa, amma a aikace su zo su tattaro hadisan wanda da gaske zai tabbatar, ba wai ba su yi muhawala ba, sun yi ƙoƙarin su kawo, amma bai tabbatar da cewa mutawatiri ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Amma abin ya ci tura. Na'am.
So wannan kaga tambaya ta farko, in amsa cewa mutawatiri ne, kaga zai zama in ya tabbata da gaske mutawatirin ne, zai zama wato hadisi ne da mutane sahabbai masu yawa sun ji shi.
Mm. Na'am.
So zai zama cewa matsala ta warware a tambaya ta farko.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. An yanke shakku kenan a cikin lamarin hadisin.
So illa yawwa, illa kawai dai su masu tambaya din sun cewa la, ba abin da kuka warware, saboda ai duk abin da kuka kawo bai nuna cewa mutawatiri ne.
Mm. Ƙwarai.
Yawa, kuma ba mu kaɗai muka faɗa ba, manya-manyan malamai a duniya suna na hadisi da na aƙida duk sun faɗa mutum ɗaya ya ruwaici wannan hadisin, shine Khalifa Abubakar.
Na'am. Mm. Ƙwarai. Na'am. Khalifa.
So ba wani abu ba ne da yanzu wani ya samar da shi ba, bare ka ce bai san cewa mutawatiri ba ne.
Na'am.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Tambaya ta biyu, me yasa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su san da wannan hadisin ba?
Sallallahu. Mm. Na'am.
Ba kawai matan shi kawai ba, la hadda 'ya'yan shi masu gado.
Na'am.
Wa illa na Fatima ta san cewa manzon Allah ya ce ba a gadon shi, me yasa za ta je gurin Khalifa Abubakar ta ce a ba ta gado?
Mm. Mm. Wannan tambaya ce mai kyau malam.
Wannan yana nuna na Fatima ba ta sani ba.
Ba ta sani ba. Na'am.
Allahumma sai in wani zai ce la ta sani ta faɗa. Wannan kaga bahasin abin da yasa ake waɗannan bahasoshin irin wannan kadiya din.
Kuma malam akan yaƙini in ya tabbata hakan ne ba a gadon su, mahaifinta zai gaya mata. Ba ki da haƙƙi akan wannan ba ma za ta yi magana akai ba.
Wannan saboda haka tambayar su, me yasa iyalan gidan shi da su suke da gado ba su san da labarin wannan hadisin ba?
Mm. Na'am. Mm.
Malaman nan suka ce kuma ba wai iyana na Fatima ba, har da matan manzan Allah. Wasu malaman sunna sun ce sun je sun samu Khalifa Usman, sun ce ya je wa Khalifa Abubakar magana, suna neman a ba su gadon su.
Na'am. Mm.
Khalifa Usman bai ce musu manzan Allah ya ce ba a gadon shi ba, zuwa ya gaya ma Khalifa Abubakar cewa matan manzan Allah sun ce a ba su gadon su.
Mm. Mm. Su ma kuma a karon farko ba su yi shakkun cewa su je ba akan su nemi gadon su.
Lala, wannan kaga yana nuna cewa matan da 'ya'yan duk ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ba.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wanda yasa wani daga cikin malaman sunna, kamar yadda Malam Fakhrul Razi yana cikin waɗanda sun nakalto ibara ɗin, yake cewa wallahi wannan yana nuna fa masu waɗanda ya kamata a gaya ma hukunci su sani an ƙi gaya masu, wanda bai da wani alaƙa da hukunci an ba shi labari.
Na'am akramakallah. Mm. Na'am. Tawba.
Lazimin shi Malam Fakhrul Razi da yake kwakwalwar shi tana aiki ya san cewa lazimin shi yana nuna wa ya haɗa rigima,
Na'am. Mm.
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan da gaske za mu zo mu kare Khalifa Abubakar.
Mm.
Amma a ƙarshe ko dai mu sauke darajar na Fatima, mu ce ta zo ta faɗi abin da babu shi, ta san ba haka ba ne, tana nema.
Salamullahi alaiha. Mm. Na'am.
Alhali ya tabbata a hadisai a al'umman manzon Allah ba wanda ya kai ta gaskiyar magana irin babanta.
Mm. Salatu.
Wannan yana nuna fa akwai matsala. Ko kuma mu ce la, Khalifa Abubakar shi ma aikin da ya ba na dalili.
Mm. Na'am.
Ko kuma mu ce la, in muka yarda da wannan hadisi, wa ya haɗa rigima? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya gaya ma abokin shi ba a gado na, amma matan shi da 'ya'yan shi da su suke da gado ya ki gaya musu, ya tafi a haka kuma ya bar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Da mm.
Rigima ta kace mi, wa ya haɗa ta?
Mm. Kaga za a ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan yasa Malam Faharu Razi ya ce kai ba mu fada wani halli illa fa mu ɗauke hannu akan wannan ra'ayin na farko, mu ce da Nana Fatima Khalifa Abubakar yayi, amma daga baya Nana Fatima ta yarda da abin da ya ta, shikenan matsala ta warware.
Mm. Wai.
Wannan yasa daga cikin malaman da suka ba da ra'ayi na biyu akwai Malam Faharu Razi.
Na'am.
Cewa da gaske Khalifa Abubakar yayi, a farko na Fatima ba ta yarda ba, amma daga baya ta yarda, shikenan.
Ta yarda. Na'am.
Illa matsala ina take? Duna isbatihi harbul qatat. Wannan abu ne da Malam Fakharu Razi ya faɗa, shi ma bainahu wa bain Allah ya san cewa menene, wallahi ba haka ba ne, amma ba wani abu da zai warware matsala illa ya faɗi wannan.
Ba haka ba ne. Na'am. Na'am.
Saboda haka zai zama cewa tambaya, me yasa waɗanda suke da hukuncin ya shafa?
Na'am.
Yanzu bari buga misali.
Na'am akramakallah.
Mahaifi ne zai rasu, ya san cewa dukiya misali ba tashi bace, wanda mutanenmu kuma suna yin haka, kuma ba wani abu ya zo ya rubuta ba, wani abu ne ya gudana tsakanin shi da abokin shi, abokin shi ya ba shi na mu'amala, abokin shi bai rubuta ba,
Na'am. Mm. Na'am malam. Mm. Mm. Na'am, na mu'amala. Na'am. Mm.
shi ma bai rubuta ba, ba wani abu ba ne aka rubuta aka sa hannu ba.
Na'am.
Hausawa za su fi gane me nake cewa, illa duniyar da aka ci gaba ba wanda yake irin wannan mu'amala, amma mutanen mu suna yi.
Mm. Sosai. Na'am. Na'am sosai.
Kila katotan kamfani ne, mahaifin nan bai gaya ma 'ya'yan shi ba, shikenan mahaifin sai ya je ya gaya ma abokin nashi cewa wane kuɗin da fa na ara a gurinka da ba mu rubuta ba kuma ba mu nema shaida ba, su ne fa na sayi wancan kamfanin da shi, saboda haka da abin da yake cikin kamfanin naka ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am.
Shikenan ana haka mahaifin nan sai ya rasu.
To fa.
A bisa ka'ida ko kotu aka zo,
Mm.
‘ya'ya me za su ce? Namu ne.
Za su ce dukiyarsa ce.
Abokin in ya zo ya ce ya fa gaya min ya ce nawa ne fa, dan Allah za a yarda?
Mm. Ba za a yadda ba.
Yanzu wa ya haɗa wannan rigimar? Wannan mahaifin da ya tafi ya kamata yanda ya gaya ma abokin ya kira wa 'ya'yan ya ce ku zo mu tafi gurin wani, wani ga ku gashi wannan kamfanin ba fa nawa ba ne, na wane ne, kada in ta bar duniya a zo a yi menene, kun ji ku nema.
Mm. Shi mahaifin ne da ya rasu. Mm. Mm. Na'am. Mm. In ji wani abu ya tashi. Na'am.
In ma bai yi haka ba ya rubuta takarda ya sa hannu, su ma abokin ya sa hannu, ta yanda in ma rigima ta tashi zai ce ga sa hannun babanku, kuma kila ga lauyoyin da aka yi gabansu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
In aka yi haka ya auku, baban bai faɗa ba, ba a rubuta ba, ya haifar da rigimar nan?
Ƙwarai. Na'am. Za a ce mahaifin ne.
Mahaifin. To wannan ɗauko shi ka ɗora shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai wani mai hankali musulmi da zai yarda manzon Allah ya haka?
Mm. Mm. Kaga la, ba wanda zai yarda da.
Lazimin cewa manzon Allah ya ce ba a gadon shi kuma bai gaya ma 'ya'yan shi da matan shi ba, shine wannan magana din.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am, shine lazimin shi, shine abin da yake nuni da shi, wanda kuma manzon Allah ba zai yi wannan ba.
Lazimin abin da yake nuna kenan, kuma ba zai yi haka ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sun saboda haka muna da buƙatar mu nemo wani dalili.
Na'am. Ƙwarai.
Wannan yasa Malam Fakharu Razi ya tafi zuwa neman wani dalili na gaba.
Mm. Na'am. Na'am, to akramakallah, kusan la'alla bai fi 'yan sakan 30 ba lokaci ya ƙare mana, ban sani ba.
To malam, tambaya to shi wannan wani abu ne da insafi, wannan bahasi ne mai yalwa da wannan kwanakin gaskiya ba za mu iya kammalawa ba.
Ko akwai abin da za a ƙarƙare da shi ko kuma na'am. Na'am.
Wasu abubuwan a mu leƙa mu gani, na yi ishara da nuni ya zuwa gare su, wasu kuma ban yi ba.
Na'am akramakallah. Mm. Mm.
So zan yi iya ƙoƙarin abin da ya sauƙaƙa ya zama cewa na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am malam. Mm.
Abin da ban faɗa ba wannan mutane sai su yi bincike kamar yadda na faɗa.
Na'am. Na'am akramakallah.
Wannan muka yi tatata, muka yi saraha, ba dama ba hagu.
Mm.
Masu cewa kar a yi bahasoshin nan me yasa? Saboda ba sa so a yi tambayoyi. Tambayoyi ne da sun san in aka buɗe su suna da buƙatar su ba da amsa.
Mm. Ƙwarai.
Masu cewa a yi ire-irenmu da suke faɗa
Na'am.
cewa ya auku, muna so ne mutane su yi bincike akan addininsu.
Mm. Su yi bincike akan addininsu.
Wa illa hadafi da asali na duk masu da masu cewa a yi tattaunawa da masu faɗa da waɗanda ba sa faɗa, matsala duk ba fa maganar gado ba ne, rashin gado, ƙasa ne, mele lala.
Na'am. Mm.
Su waɗancan masu cewa kar a yi sun san akwai tambayoyin da za su tada, bahasin nan tambayoyin da zai tada su ne ba sa so su tashi.
Na'am. Mm.
Su kuma masu yi suna so tambayoyin su tashi.
Na'am.
Me yasa masu yi suke so ya tashi?
Su tashi, na'am.
Saboda suna so mutane su yi addini idan su A buɗe. Su kuma waɗancan sun san in aka tada su akwai wani abu da muka ɗora mutane cewa addini ne, zai bayyana cewa menene ba addini bane.
Su gane addinin su da kyau.
Mu kuma ba ma so su gane wannan. Wannan kawai in za a yi saraha rawa wannan yasa, amma ba za su zo su gaya ma mutane ba haka. Za a zo a ce zagin sahabbai kafa amma shajara bainahum la'anatullahi ta'ala alaihi wa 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 ila menene akhirul qadim.
Sai dai a taka abubuwa ana kakkarewa. Na'am, to akramakallahu, Allah ya girmama lada bisa wannan gudunmawa gagaruma da kuka bamu a cikin wannan shiri kuke kuma bamu. Allah ya saka da alkhairi akramakallah. To masu kallon mu masu daraja, kusan da haka ne wannan zama namu ya zo ƙarshe, lokacin da aka bamu ya ƙare. Muna addu'an Allah Ubangiji ya girmama ladan mu baki ɗaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wani shiri mai zuwa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.